الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, barkamu da wannan rana ta Juma'a. Da farko ina mai wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Bayan kuma mun gabatar da sallah ta Juma'a, Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah ya yi mana zunubanmu, Allah ya tabbatar mana da alkhairi shi duniya da lahira. Yau muna ranar Juma'a 20 ga watan Muharram, wanda shekara hijiriya tana da shekara 1444, wanda ya daidai da 19 ga watan Ut, shekarar miladiya kuma tana da shekaru 2022. Wato muna karatun littafin muna La Tahzan Wabtasim Lil Haya na babban malami, wato Sheikh Mahmud Misri Abu Ammar, wanda yau ita ce halkan mu ta 15 ko ta 15 insha Allah. Makon da ya wuce mun tsaya daidai kisan wannan Urwatu bin Zubair. Mun ji kuma irin ibtila'in da ya gani ta inda ya rasa ɗan shi cikin lokaci ɗaya, kuma ya rasa ƙafa shi. To wannan lallai duka mun yi bayani a kansu. Haka kuma da abin da ya shahi shi ma su Ibnu Abbas da ya rasa idanuwa ne guda biyu, da kuma Abu Du'aib al-Hudhali shi ma haka, wanda har muke cewa sunan shi na gaske shine Khuwailid bin Khalid, wanda haye wannan kasida ta hanyar wato ratha ko ritha ga ɗan shi. To yau za mu tashi daidai wato cikon wannan darasi, wata kasida shahararra ta babban imam, wato al'imam Shafi'i, wadda tana daga cikin kasidodi da suka shahara duniya, wadda take magana ne kamar jan hankali ne da kuma ba da haƙuri ga waɗanda Allah yake jarabta, waɗanda su Allah ya jarabce su su ce a'a, su ba su yadda ba, ga hanyar da za su bi. To don haka ga ta nan da yake cewa: wa yurwa an Shafi'i wa'izan wa mu'azziyan lil musabin: da'i al ayyama taf'alu ma tasha wa tib nafsan idha hakama al qada'u, hayyazu idha nazala al qada'u bi ardi qaumin fala ardun taqihi wala sama'u. Wane muka ɗauka ita ƙasidar tana da tsawo, ba wai nan kaɗai ba, wanga shatar tun da muka ɗauka nan malam kaɗan ne ya ciro daga ciki: da'il ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al-qada'u. Can sai ya ruhe: idha nazala al-qada'u bi ardi qaumin fala ardun taqihi wala sama'u. Amma da yake shi mai littafin malam ya ɗan takaita ga kasidan, ina jin kasida in dai bata shige mini ba zan iya ɗan tunatar tuna wani abu daga ciki. Yake cewa: da'il ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al-qada'u wa la tajza' bi hadithati al-layali fama li hawadith ad-dunya baqa'u. Yace: wa kun rajulan 'ala al-ahwali jaldan wa shimatuka as-samahatu wal wafa'u wa in kathurat uyubuka fil baraya wa sarraka an yakuna laha ghita'u. Yace: tasattar bis sakha'i fa kullu aibin yughatihi kama qila sakha'u. ولا تري للأعادي قط ذلا فإن شماتة الأعداء بلاء، ولا ترجو السماحة من بخيل فما في النار للظمآن ماء. Har zuwa ƙarshen dai ƙasidan abin da ya zo da ita. Duk abubuwan da shi Imamu Shafi'i yake nuna kenan, ka bar jayayya da kwanaki, abubuwan da kwanaki suka zo maka ka yi haƙuri, kada ka yi raki. Duk abubuwan da kaga Allah ya hukunta ka yi haƙuri, duka ka bari. Har ina jin daga ciki akwai inda yake cewa: wa rizquka laysa yunqisuhu ta'anni wa laysa yazidu fi rizqi alfana'u. An gane ko? Kenan rizq ba yawan ƙoƙari ko rashin nema shi zai sa ka rasa arziki ba, ba yawan kuma ba da ƙoƙari shi zai sa ka zama babban mai arziki ba. Lalle suna iya zama sila. Can inda yake cewa kuma: wala huznun yadumu wala sururun wala bu'sun alaika wala surur.
Aiwa, kenan wala huznun yadum wala sururun wala bu'sun alayka wala rakha'un. Har inda yake cewa idza nazala alqada'u bi ardi qaumin, nan kenan inda ya ruhe, fala ardun taqihi wala sama'u. Kenan duk lokacin da wani bala'i ya zo, ya Allah ya sauko maka da shi, ya faɗan maka, ba wani waje da zaka je ka ɓuya ga wannan bala'i, ba inda zaka samu wajen ɓoyewa. To don haka mu kiyaye. Nan malam yake cewa wa min al'alam ya'ti al'amalu, ta hanyar ciwo da zaka shiga wani buri naka zai tabbata. Akwai alkhairin da baka iya samun shi sai ka faɗa matsala. Mun tabbatar da haka ko? Akwai alkhairi da kai ɗan adam baka iya ka same shi sai lokacin da ka faɗa matsala. Matsalan nan tana iya zamo dalilin da zai sa kai ka gyara tsarinka. Tana iya yiwuwa da farko sakaci kai da wasu abubuwa sai ka faɗa matsala. Yanzu kuma da ka farfaɗo, to ka san yadda za ka tafiyar da al'amuranka, to kaga ya zama maka alkhairi. Akwai irin bala'in da in ya faɗan maka sai kaga kuma daga baya ya zama maka alkhairi. Misali, sau nawa wasu yau cikin ƙasarmu sai kaga an kame su akan rashin, akan tana iya yiwa kila wani rikici na siyasa kuma bisa zalunci haka wanda bai kamata ba, kuma daga baya sai kaga kuma sun zo kuma matsayin da suke da farko sai Allah ya ba su wanda ya yi na farkon. Duka abu haka ta sha faruwa. A taƙaice mala ya ce la shakka annal insana yuhibbu rahata. Ya ce ba shakka ɗan adam duk yadda yake yana son hutu a rayuwa. Wallahi ɗan adam bai yadda ya shiga cikin wahala ba. Ya ce wal mut'ata, da kuma jin daɗi. Kowa na so a ce yana cikin jin daɗi. Ba wanda zaka cewa yau wani kai da jin daɗi da wahala wa kaka so ya ce wahala, da arziki da talauci wa kaka so ya ce talauci. Da ya ce talauci aka ce kai wanga bai da lafiya. Ya ce wa yakrahu al'alama wal hirman, dan adam yana ƙin abu mai ciwo, abu da zai jefa shi cikin matsaloli da kuma rashi. Yau ɗan adam da ya lalaba aljihu ya ji baya da, sai kaga yana cikin rashin lahiya, ya ji damuwa, ko wata harka shi ta tashi baya da abin da zai yi, babu daɗi. Ya ce wa ma'a zalika faqad ya'ti alkhairu kullu min wara'i hadha al'alam. Malam ya ce amma duk da haka nan alkhairi na zuwa bayan wannan ciwon da kake ciki, matsalolin da kake ciki, bayan su wa'anga abubuwa. Ya ce in kan rasa su, jin daɗi, kwanciyar hankali da wane ne, bayan su ya ce alkhairi zai zo. Can sai yake cewa ya ɗebo wani fati na wata aya, yake cewa la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Kenan kada ku yi zaton wato sharri ne a gare ku wannan rashi, bal wannan alkhairi ne a gare ku. Yace faqad yata'allamu al-insanu fa yafirru ila Allah. Yace takayu dan adam ya fada cikin matsala kuma sai ya koma zuwa ga Allah. Da ba ruwan shi da qiyamul layl, ba ruwan shi da azumi jedi da rallandi, ba ruwan shi da karatun alqur'ani, amma yanzu da ya fada matsala sai ga kullum dare na filoli. To kaga tun nan ma ya zama mai alkhairi. Yace li yaqifa bayna yadayhi musalliyan khashi'an bakiyan, saboda ya tsayu gaban Allah subhanahu wa ta'ala yana mai sallah da khushu'i, yana kuka, yana zubar da hawa, yana roƙon Allah. Dako da yake cikin jin daɗi baya tunawa da wannan, amma yanzu dai faɗa matsala ya san akwai Allah, sai ya tashi cikin dare yana roƙo. In aiki ne dan fara cije mai. Shi yasa tun wancan lokaci na gaya muku ba sai ka nemi wani boka ba wani kaza. Wallahi wani kisa waccan mace da muka kawo, wanda wancan ya ce ta tashi cikin dare ta yi mishi wannan addu'a, ko gani me ta ce mai ƙarshe? Ta ce mishi wane ka ce in tashi in yi maka lalan addu'a cikin dare, sulus na ƙarshe na dare, na yi kuma na samu natija ta ƙwarai. To ka gani, to mu kiyaye da wannan lokaci. Ya ce wa huwa alladhi la yasjud lillahi sajdatan wahidatan ayyam taraf. Yace alhali shi wanga mutum bai yi ma Allah ko da sujada ɗaya ba, ta yi ma Allah godiya lokacin da yake cikin jin daɗi, da yake cikin ni'ima, an gane ko, waddi'ati, da kuma daɗin rayuwa, di'a da kuma raha, da kuma lokacin hutu. Duk wayan ga lokuta da yake ciki bai tuna da ya tashi cikin dare bai ma Allah sujada ba, bai yi ba. Amma yanzu da ya faɗa matsala ya tashi yana yi, kenan wannan matsalan ta zama mai alkhairi. Kada ka sa cikin kanka a'a to ai ni ban yi ma Allah ibadodin gaba sai da na faɗa matsala, ka Allah ya ce a'a sai yanzu na ne sai yana nan. Allah ba irin mu ba ne, muna ga wannan tunani. Sai ka hita batun mutum sai da ta kare maka zo ya ce a yanzu ka sai ina nan, gaba.
To Allah bai hakan. Shi Allah abin da yake so, lokacin da ka faɗa matsala ka yi waje ne. An gane ko? Yace wa qad yata'allamu akharu fa yataharraku fu'adu. Yace sau da yawa wani zai faɗa matsala ya ji ciwo, sai kaga kuma zuciya ta buga, wa tahtazzu mashairu, haka kuma jin shi yayi matsala ya jijjiga. Fa yarfa'u yadayhi, sai ya daga hannayen shi sama, liyad'u min qalbi, yayi kira cikin zuciya tai, hatta yufarrij Allahu hammahu wa huzna, har sai Allah ya yaye mishi wannan damuwa da bakin cikin da yake ciki. Wa qad yata'allamu thalith fa yakhruj shahnat al-alam, fa yukhrij shahnat al-alam. Hakika wani zai fada kuma matsala ya ji ciwo, ya hidda ciwon nan na damuwa da yake laƙe da shi, allati ta'tasiru qalba, wadda take matse zuciya ta, ma'ana take shewa shi cikin matsala, fi khutbatin mu'athira aw qasidatin ra'i'a, lokacin da ya ji wata khutba mai wadda khutban nan ta ratsa shi, ko kuma ya ji wata kasida, irin yanzu kamar kasida da muka karanta yanzu ta Imam Shafi'i. Haka kuma yantafi'u biha nasu min hawli, wanda mutane suna amfanuwa da ita wanda suke gehen shi. Malam ya ce inna ashaddan nasi ta'alluman hu, wayanda suka yi kowa fadawa cikin matsaloli su ne wayanda suka yi jin ciwo cikin fiye da kowa fil ghalib yawanci. Yace aktharun nasi ibda'an wa ata'an, su ne wayanda suka yi kowa hangen kirkirar wasu abubuwa na ci gaban mutane, da kuma waɗanda suka yi kowa badawa kamar taimako. To waɗanda sun yi kowa shiga matsala, in ji malam. Duk wanda in dai kace zaka wa addinin ka aiki, wallahi ka yi kowa faɗa matsala. Duk wanda in dai harkokin da kake na jama'a ne, wallahi sai ka yi kowa. Kai ka iya formen mutum yau ka koya mai aiki, abin da zai nema sai ya karya ka, a kore ka, a ce ka shi ne. Duka haka nan ne. Shi yasa ne ce muku duka shi wannan littafi sau da yawa in muna karanta shi ganin muke yi malamin ga kamar kila ɗanya mai nema. Duk matsalolin da ake fama da sunan, wallahi sai ka yi zaton kila daga nan ne an ka kwashi labarai an ka tura mai ya rubuta ya wallafa wannan littafi, alhali shi abubuwan da ya gani ne can. Duka za mu gani nan abubuwan da zai faɗi. Malam yake cewa walidha nara ashabar rasuli sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi yasa muke ganin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam alladina ashu ahlaka lahdatil alami wal mu'anat, wanda suka yi rayuwarsu cikin mafi tsananin lokuta na ciwo da tsanani. Yace alamal ju, sun gamu da matsaloli na yunwa. Ka duba sahabbai na annabi, tare da annabi, amma suke fama. Su babban problem ɗinsu a wannan lokaci yunwa, babu ma abin da za a ci. Kai yunwa ta ka zaka haka ɗaya ka buga ka buga ka ce abin da za ka ci ma babu cikin Yamai. To su suna da wannan matsala. Wal faqr, da talauci, su lalaba aljihunsu ba su da kodala, manya-manyan sahabbai na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tard wa tashrid, da kuma kora, da kuma irin korar da za a yi ma a raba ka da wajenka, babu inda za ka je ka laɓa, babu. Duka sun ga irin wannan matsala. Wa hijril awtan, da kuma barin garuruwa, kai da garinku, kai da ƙauyenku, a ce ka hita ka bari ko a kashe ka, dole ka hita. Yace wa alamul qatl wal jirahat al mu'lima, da kuma kashi wanda aka yi musu da lalan yi musu ciwo da aka yi ta yi mai tsanani. Kaga ana tasarar mutane yadda ka san samu rake, haka an kai ta musu. Yace kanu aktharan nasi badlan wa tadhiyatan, wayanga kuma su suka yi kowa ƙoƙarin zuba kuɗaɗen su taimako da kuma su yi sacrifice duk komi na rayuwarsu, kamar duk su ba da, sun yadda su rasa komi saboda addinin musulunci ya ci gaba. Wa kanu afdalan nasi karaman wa judan wa dinan wa khuluqan, wanda kuma su suka yi kowa girman menene? Karamci da kuma taimakawa da addini da kuma halayya na ƙwarai. Na'am, malam ya ce eh, ayyuhal akul habib, ya kai dan uwana masoyina, innal insana alladhi yat'abu fi hayatihi kathiran, dan adam duk wanda kaga ya wahala, ya ce cikin rayuwa tai sosai, wa ya ta'allam, yake wahala, yake gamuwa da abubuwa na ciwo, ya kunu mu'athirin fi man haula, shi wannan mutumin da yake cikin matsala, abin zai zama, shi wannan mutum zai zama mai tasiri ga waɗanda suke gewaye da shi. Sai a ce kai wallahi gawa ne ba rawar haka ko milfaran bai da nashi na kanshi, amma ya ta ƙoƙari, ya ta ƙoƙari, dibi yanzu gashi har da moto gare lahiyayye, kuma yana harkoki na lahiya, har da aure. To don haka Sai mutane su yi ta mamaki. Kenan shi wanda ya faɗa matsala ya tsaya ya muƙawama ya fara samu, yana zama mutum mai tasiri ga waɗanda suke kusa ga li'anna kalamahu yakhruju min alqalbi wa af'aluhu tu'abbir an sidqihi wa ihsasihi biman hawla wa ihsasihi biman hawla. Saboda shi wanga mutum maganar da yake faɗi ba ya gaya maka maganar ƙarya. Zai ce maka wallahi wani ni lokacin da nake cikin damuwa fa ga hanyoyin da na bi. To abin nan da ya faɗi har cikin zuciya ta yi haka nan ne, babu ƙarya ciki. Kai da kake sauraron shi kuma kana so ka samu matsayi ne, sai ka ga maganganu kuma suna shiganka. Haka nan ne yanayin rayuwa. To su haka nan ne suke. To ya ce fala tahzan, mala ya ce kada ka damu, wala tajza, kada ka yi raki min al'alam game da ciwon da ya same ka. Fala rubbama kana zalika dafi'an laka ila al-badli wal ata, saboda tana iya yiwa kila matsalar da kake ciki, aikin ka ya tsaya, kasuwanci ya lalace maka, harakokinka duka sun dagule maka. Yace malam ya ce tana iya yiwuwa wannan zai iya kai ka in har kai haƙuri ga lokacin da za a wayi gari kai za ka zo kana taimaka ma mutane kana ba su, zai iya kuma zamo nuqtatun tilaqin ila najah, zai zama wato point ta inda za ka ɗaga zuwa sama, zuwa ga tsira kenan, ka yi najahi, ka yi resir cikin rayuwarka. Ya ce wa nubugh wa tamayyuz, haka kuma za ka zama mutum mai basira da ci gaba da kuma ya zamanto ka bambanta da sauran mutane, har ya kai ana nuna ka, ana buga misali a ce kai wallahi wani ba rawar haka yana cikin matsala kaza, amma kun gani ya haƙura, dibi yanzu yadda Allah ya ɗaga shi. Bara war haka wane gida ne an yi gobara, shago ne ya ƙone, amma dibi nan da nan kuma Allah ya maido mai abubuwa. Ku duba nan da ya Grand Marché 2010 ne ko 2009 ne an kai gobara, wasu har yanzu ba su miƙe ba, dalilin kariya su kenan har yanzu. Saboda mi? Saboda suna ganin sun riga sun tara abun da ya ƙone. Shekara nawa sun kai kafin su tara wannan abu, yanzu da ya lalace kenan ba su iya bata irin wannan shekaru, sai suka je suka yi kwancin su. Ka gani wasu kuma radda aka yi gobaran washe gari bayan wajen duka polisai an zo an rarrahe wajen daban, cikin satin da aka buɗe kasuwa suka zo suka shashare wuraren su, babu komi ciki. Wanda da shago ya yi kayan miliyan 25, yanzu ka zaka ko kayan milfran ba ka samu na jikka guda. Suka share wajensu, cikin shagon dai za su haza ɗan tafi ko kuma ɗaya kujera ta zama, suna kallon mutane, suna jiran Allah ya kama su mahita. Wasu zo su buɗa su kuma su bar shago haka nan su shiga cikin kasuwa. An san da suna da, amma yanzu gobara ta karya su, suna a amsa 'yan kayayyaki ga wasu suna azawa wajen su, nan da nan kuma sai Allah mai do musu. To kaga suna da bambanci. Shi wancan ya karya amma bai yadda cewa ya faɗi ba. Eh mana, cikakken faɗuwa shine ka yadda cewa ka faɗi. An gane ko? Wata ƙa'ida tana cewa laysat as-suqut hiya nihaya. Ita faɗuwa ba ita ce ƙarshe ba. Faɗuwa shine ka yadda cewa ka faɗi, shine matsala. Misali yanzu kuna kokuwa da mutum da yayi ma kai ka yadda ka faɗi, kokuwa ta ƙare. Amma kana wadda ka tashi kai rikici, wallahi baka yadda ba kaza, ai ko ma za a yi, tana ga kila Allah ya baka sa'a. Yace na'am. Malam yake cewa nan za mu samu wata kissa. Malam ya ce wa ana aqulu an nafsi, ni ina faɗi akan raina, akan rayuwar shi. Shi malam ya ce laqad ta'allamtu fi hayati kathiran kathiran. Ya ce wallahi na ga matsaloli cikin rayuwata. In ji wa wane ne? A Sheikh Mahmud Misri Abu Ammar. Ya ce wallahi ya ga matsaloli cikin rayuwa ta ƙwarai da gaske. Wa kabattul mata'ib, na fuskanci wato abubuwa na wahala daban-daban. Wa ishtu hayatan, na yi rayuwa kanat fi ghayatil qaswa. Yace rayuwa mai tsanani, rayuwa ta wahala ƙwarai da gaske, mai cike da wahala. In ji malam wanga Mahmudul Misri mai wannan littafi. Shi yasa duk lokacin da kake karanta littafin nan, ko ba a gaya maka ko wane ne ba, zaka cewa kai mai wanga littafi wallahi ya san matsalolin rayuwa, ya san wanda rayuwa take. Yace fa kana zalika min a'zamil asbab. Yace wannan su ne manya-manyan dalilai allati ja'alatni ash'uru bi alamin nas min hawli. Wanga su ne dalilan da suka sa in na ga mutane suna cikin matsala ina jin damuwa, saboda ni na taɓa faɗawa cikin ta. Shi yasa kun ga nan wallahi duk shugaban da ya zo ya mallaki talakawa, Kun ga yana zama cikin talakawa, yana nuna yana jin ciwo da matsalolin da suke ciki.